من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. A jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Wannan wuri na YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kamar yadda muka saba bayani, insha Allah rabbi, wuri ne da ke tafe da abubuwa daban-daban na ƙaruwa, na amfanuwa, na fa'idantuwa, wanda zai taimake ka ko ya taimake ki a rayuwa ta duniya har ma da ranar gobe kiyama. Ɗauka daga kan yanayin fa'idoji da muke bayani waɗanda suka haɗa da fannin abin da ya shafi ma iya cewa tsirrai, furanni da itatuwa da kauciccika da saƙe-saƙe na waɗannan itatuwa har ma da saiwoyi. Baya ga nan akwai fannin da ya shafi fa'idoji na ayoyin Alƙur'ani da kuma wato izu ko in ce surori na Alƙur'ani daban-daban da muke bayani da izu-izu na Alƙur'ani, duka mukan taɓa wasu fa'idoji da suke da alaƙa da nan. Sannan kuma har ila yau fannin da ya shafi sunayen Allah da Allah subhanahu wata'ala ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Akwai fa'idoji na sunayen Allah daban-daban wanda insha Allahu rabbi cikin yardar Allah a wannan YouTube channel zai ci gaba da kawo muku kamar yadda ya saba kawowa a baya, musamman ga waɗanda suke tare da mu sun san tuni wannan YouTube channel ya yi nisa wurin kawo fa'idoji daban-daban da suka shafi fannin sunayen Allah da kuma ayoyin Alƙur'ani. Haka kuma ɓangaren da ya shafi ilimi, wato karantarwa, irin ilimin su wato astronomy, ilimin tafiyar rana da wata, ilimin hisabi kenan, wato ilimin falaki, da kuma fannin astrology, ilimin tanjim, wato alaƙar zodiac, burujai tsakaninsu da ɗan adam da ɗabi'unsu da yanayinsu, da kuma sauran yanayin wato manazil, yanayin tafiyar rana cikin munzuloli da kuma tafiyar wata a cikin munzuloli da sauran duniyoyi, planet wato kaukabai da muke da su. Duk dai wani fanni ne na ilimin da ya shafi astronomy, wato ilimin falaki, da kuma fannin da ya shafi ilimin tanjim, astrology, duka a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV zai ci gaba da kawo muku waɗannan ilmummuka domin a ƙara amfanuwa kuma a fa'idantu. So nan akwai fannin da ya shafi wato ilimin ramli da fassarar mafarki, shi ma insha Allahu rabbi za mu taɓo waɗannan fannoni da waɗannan ɓangarori wanda zai ƙarar da al'umma kuma zai sa a fa'idantu da irin waɗannan ilmummuka da suka shafi fannin ramli da ɓangaren abin da ya shafi mafarki, ma'ana fassarar mafarki da sauransu. Sannan al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa, inda Bahaushe ke rayuwa da abincin da Bahaushe kan ci da suturar da Bahaushe ke sawa da wasu hikimomi na magana na azanci da Bahaushe kan yi a ƙasar Hausa, wato ɓangaren rukunin adabin baka, shi ma dai har ila yau a wannan YouTube channel da duk wata al'ada ta gargajiya ta Bahaushe zai riƙa taɓo wasu fannoni da ɓangarori daban-daban domin al'ummar da suke tare da mu su ƙara amfanuwa, ma'ana su fa'idantu da wasu ilmummuka waɗanda zai taimake su a rayuwarsu ta duniya, kai har ma da rayuwarka ta gobe kiyama da izinin Allah. To da haka ne muke ƙara jinjina da yabawa da masu mana fatan alkhairi da addu'a, musamman waɗanda suke cewa sukan gwada wasu asirra, asirai ko asraru suna samun fa'ida, kuma alhamdulillah suna godiya, suna addu'a ta fatan alkhairi. To mu ma muna godiya da yadda ake tare da mu har ake nuna ana jin daɗin da irin abubuwan da muke bayarwa da kuma irin taimakon da mukan yi. Sannan domin ci gaba da samun wasu fa'idoji, ko kuma in yanzu ka fara bibiya a cikin wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, to kai ƙoƙari ko ki ƙoƙari a danna subscribing da kuma alama ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar danna subscribing da ƙararrawar sanarwa, ta hanyar haka ne zai baka dama duk sanda muka ɗora wani sirri, muka saki wani sirri, ko muka ɗora wani karatu, ko muka saki wani karatu, za a sanar da kai ko a sanar da ke cewar yanzu haka an saka wani ko an saki wani karatu mai matuƙar amfani ko mai tasiri, ko kuma an saki wata fa'ida ko an saki wani fa'ida mai ainihin matuƙar amfani. Za a baka dama ko a baki dama ki samu damar saurara, musamman ta hanyar danna ƙararrawar sanarwa bayan an danna subscribing kenan.
Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp, a lambar da kuma shafinmu na Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram. Sannan insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka saba bayani, a kasance tare da mu a cikin wannan mako. In Allah ya so da zuwa gobe Laraba muna sa ran akwai bayanan wasu karatuttuka da za mu fara gabatarwa kamar yadda muka yi magana game da abin da ya shafi ilimin ramli, ilimin falaki, wato ilimin kuma tanjim da kuma fassarar mafarki da wasu fannoni na ilmummuka da insha Allahu Rabbi a cikin wannan mako kamar yadda muka yi magana za mu ƙara ainihin gabatarwa. Saboda haka dai a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma a ci gaba da yin subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun waɗannan garaɓasoshi na ilmumuka da kuma asrar waɗanda suke mujarrabai masu kuma ƙarfin gaske. To a yau insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka tsaya game da wasu fa'idoji da muka yi magana na nafiloli da ake raka'a 10, muka ci in Allah ya so da za mu ɗora. To a yau cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, za mu ɗora da wata nafila a kashi ta biyu baya ga waccan nafila da muka yi bayani wacce ake fara ta tun daga kan alamtara kaifa har zuwa kan ma iya cewa nasi. Mun yi bayani yadda ake nafilar raka'a 10 ce, sallama 5. Bayan kowace raka'a a karanta, ma'ana bayan an yi sallama kenan, a yi istighfari, a yi salatin annabi, sannan kuma a zo a ainihin karanta hasbunallahu. Mun faɗi dai adadin da ake ainihin yi a waccan ma iya cewa bayani da muka yi na wannan bidiyo na ita wannan nafilar da sauransu. To kan mun yi bayanin cewa akwai wata nafila da za mu yi magana wacce take da ƙarfin gaske cikin yardar Allah, kuma in Allah ya so yarda wannan nafilar in dai kana yin ta, raddar da ka fara yin ta zaka ga abin ajaibu, zaka ga abin mamaki cikin yardar Allah a baccinka. Duk wanda ya matsa maka ko kuma ya sako ka gaba ko ya matsa miki ko ya sako ki gaba, cikin yardar Allah kina ma iya ganin shi a bacci. Kai ko sun kai su dubu nawa ne, Allah zai iya bayyana maka su, kuma Allah zai lalata lamarin su. Duk abin da suke shiryawa akan ka ko suke shirya akan ki ba zai taɓa yin tasiri ba. Za a sami nasara da ci gaba da samun ɗaukaka da warwarewa wasu matsaloli da kuma wasu ƙulle-ƙulle. Kai ko da baki ne kambun baka ya kama mutum, ko maye ne, ko wani jifa ne, ko wani tsafi ne, ko wani ƙulli aka yi wa mutum, ko wani sihiri ne, cikin yardar Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman waɗannan surori, waɗannan sirri da za mu yi bayani a kansa, Allah zai lalata wannan abin. Za ka samu mafita cikin ƙanƙanin lokaci. Za kuma ka ƙare min addu'a ko za ki ƙare min addu'a, domin in Allah ya so yarda za a samu natija, za a samu mafita cikin ƙanƙanin lokaci. To saboda haka akwai wasu surori guda tara. Waɗannan surori surori ne waɗanda ba su da lamalu a cikinsu, ma'ana ba su da lam'alif a cikinsu. Waɗannan surori surori ne guda tara waɗanda ba su da lamalif, lam'alif, lamun da alifin muna kiran shi lamalu. To waɗannan surori su tara ba su da lamalif a cikinsu, da su ake yin wannan nafilar. Kuma yadda ake yin nafilar ita ce, da farko, bayan ka yi alwala, ka sami kaya masu kyau kasa, sannan kuma ka shafa turare mai kyau mai ƙamshi, sannan sai ka tashi tsaye ko ki tashi tsaye, ya danganci daga lokacin da za a yi nafilar, amma an fi son a yi nafilar da daddare. In so samu ne ma musamman kafin a kwanta bacci, akan so a yi ta da daddare kafin a kwanta bacci. In kuma mutum ya ga in ya kwanta bacci ya tashi zai iya yi, to zai iya, amma dai an so a yi ta da daddare kafin a kwanta bacci. Yadda kuma ake yin nafilar ita ce, bayan ka yi alwala, ka sa turarenka mai kamshi, in ka tashi tsaye, sai ka karanta Fatiya a raka'a ta farko. Idan ka karanta Fatiya sai ka karanta Alam na Sharha, ita ce surar da ba ta da lamalif a cikinta, ma'ana lam alif. Daga farkon ainihin ita wannan surar har zuwa ƙarshen surar ba za ka samu lam alif a cikinta ba. To idan ka karanta Alam na Sharha bayan Fatiha sai ka karanta Alam na Sharha kafa uku. Bayan ka yi Alam na Sharha kafa uku, sannan a raka'a ta biyu sai ka karanta bayan Fatiha Inna Anzalnahu kafa uku. Inna Anzalnahu ita ce sura ta biyu wacce ba ta da ma iya cewa lamalu a cikinta, lam alif kenan.
Bayan ka yi inna anzalnahu kafa uku, sai ka zauna kai tahiya. Idan kai tahiya sai ka sallame. Bayan ka sallame sai kai istighfari 100, sai kai salatin annabi 100, sannan sai kai hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai kai 450, sai kai 450. Sannan sai ka ƙara tashi tsaye, sai ka ƙara kawo nafila a raka'a ta uku. Ma'ana raka'a ta uku kuma za ka karanta Fatiha. Bayan Fatiha sai ka karanta alƙari'atu kafa uku. Bayan ka yi alƙari'atu kafa uku a raka'a ta uku, sannan in ka je raka'a ta huɗu, bayan Fatiha sai ka karanta alamtara kaifa. Ma'ana da alƙari'atu da alamtara kaifa, waɗannan su ma surorin guda biyu ba su da lam alif a cikinsu, ba su da lamalu a cikinsu. Ma'ana lam alif, lamun da lamun waɗanda suke a haɗe, wanda muke cewa a karatunmu na allo lamalu, a karatun Hafs kuma akan ce lam alif. To babu waɗannan a cikin waɗannan surori guda biyu ba, kamar yadda muka yi bayani a cikin surori na farko da alam nashra da inna anzalnahu. To idan ka gama alƙari'atu da alamtara kaifa, su kuma ka haɗa su su biyu, sai ka zauna kai tahiya, kai sallama ko kika yi sallama, sai a karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. An gama raka'a ta huɗu, sallama biyu kenan. To sannan kuma sai raka'a ta biyar da ta shida. Raka'a ta biyar da ta shida shine bayan an karanta Fatiha za a karanta iza ja'a kafa uku, sannan sai tabbat yada za a karanta ta ita ma kafa uku. Tabbat yada kafa uku, bayan an karanta iza ja'a kafa uku. Da iza ja'a da tabbat yada duka waɗannan surori ba su da lam alif a cikinsu. Da iza ja'a da tabbat yada, kamar yadda surori huɗu na baya da muka yi bayani akai su ma ba su da lam alif a cikinsu, to waɗannan su ma surorin ba su da lam alif gabaki ɗaya a cikinsu, wato iza ja'a da tabbat yada. Bayan an karanta Fatiha kowace sura, ma'ana iza ja'a za a karanta ta kafa uku, sannan za a karanta tabbat yada kafa uku. Idan an sallame sai a istighfari 100, salatin annabi 100, sai a hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. An gama raka'o'i shida kenan. To raka'a ta bakwai da takwas shine daga cikin surorin da ba su da lam alif, wato lamalu a cikin su. In ka tashi sai ka kawo Fatiha. Bayan ka kawo Fatiha sai ka karanta qul huwallahu kafa uku, suratul ikhlas kenan, sai kuma qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku. Sai kuma bayan ka yi a raka'a ta biyu kenan. Raka'a ta farko bayan Fatiha suratul ikhlas qul huwallahu kafa uku a raka'a ta bakwai kenan. Sannan sai a raka'a ta takwas bayan Fatiha sai qul a'udhu birabbil falaq, ita ce za a karanta kafa uku. To idan aka zauna aka yi tahiya aka yi sallama, sai a karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 450, adadin ta kenan, ma'ana adadin hasbunallahu wa ni'mal wakil din kenan. To an sami rako'o'i takwas, sallama huɗu kenan. To a waɗannan surori su tara ne. Surar ta tara, ma'ana cikon ta tara a cikin surori a cikin Alkur'ani waɗanda suke 114, waɗanda surorin da ba su da lamalif, ma'ana lam alif a cikinsu, to cikon sura ta tara ita ce a suratul nasi, ma'ana qul a'udhu birabbin nas. Wannan sura ita ce cikon ta tara daga jerin surorin, kamar yadda muka yi magana: alam nashraha, inna anzalnahu, alqari'atu, alam tara kaifa, idza jaa, tabbat yada, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, sannan sai qul a'udhu birabbin nas. Ita ce cikon ta tara surorin da ba su da lam alif a cikin su, ma'ana alamun da alifi lamalu kenan. To idan ka tashi a su a raka'a ta tara da ta 10, sai ka karanta wato bayan Fatiha sai ka karanta kula uzu birabin nas. Kula uzu birabin nas zaka karanta. Idan ka karanta kula uzu birabin nas kafa uku, to a raka'a ta 10 sai ka koma farko, sai ka karanta alam nasharha. Ma'ana raka'a ta tara kula uzu birabin nas bayan Fatiha kafa uku, raka'a ta 10 alam nasharha bayan Fatiha, alam nasharha kafa uku. Bayan ka yi sallama, ko in ce ka zauna ka yi tahiya, ko kin zauna kin yi tafiya, kika sallame ko ka sallame, to sai a karanta wato Istighfari 100, salatin annabi 100, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. A raka'a ta 10 kenan. A raka'a kuma ta 12, ita kuma idan ka tashi bayan ka karanta inna anzalnahu bayan Fatiha, sai ka karanta inna anzalnahu kafa uku, sai alqari'atu kafa uku, sannan sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. Ma'ana bayan wato kayi Fatiha a raka'a ta 11 da ta 12, bayan kayi Fatiha ko kin yi Fatiha, aka sai da raka'a ta 11 sai a karanta inna anzalnahu kafa uku, raka'a kuma ta 12 sai a karanta alqari'atu kafa uku. Bayan an yi tahiyya an sallame, sai a istighfari 100, salatu annabi 100, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Raka'a ta 13 da ta 14, sai a karanta alam tara kaifa a raka'a ta 13 bayan Fatiha, alam tara kaifa uku, sannan sai kuma a raka'a ta 14 bayan Fatiha sai a karanta iza ja'a kafa uku. Bayan an sallame sai a istighfari a 100, sai salatin annabi a 100, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Raka'a ta 13 da 14 kenan. Raka'a ta 15 da ta 16, idan aka tashi ita kuma za a karanta tabbat yada bayan Fatiha kafa uku, sannan sai a qul huwallahu kafa uku bayan Fatiha ta 16 da ta 17. Bayan Fatiha, ma'ana za a karanta tabbat yada kafa uku, sannan sai qul huwallahu kafa uku kowace bayan Fatiha. Idan an sallame sai a istighfari 100, salatin annabi 100, sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. Wannan shine raka'a ta 15 da 16 kenan. To raka'a ta 17 da ta 18, domin surorin su tara ne, to tara kuma idan kai sau biyu shine zai baka 18. To raka'a ta 17 da 18 sai ka karanta bayan Fatiha, sai ka karanta a wato a qul a'udhu birabbil falaq, suratul falaki kafa uku, sai kuma raka'a ta 17 kenan. Sai kuma raka'a ta 18 sai ka karanta qul a'udhu birabbin nas kafa uku, raka'a ta 18 kenan. Bayan an zauna an yi tahiyya an yi sallama, sai a karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 450. To idan ka bi dai zaka ga ya baka a raka'a 18, za a sami sallama tara kenan, saboda surorin su tara ne, kuma idan ka lissafa a tara sau biyu shine zai baka raka'a 18, raka'a 18, sallama tara kenan. Sannan in ka zo a raka'a kashi na farko, zai ƙare maka ne akan wato an sami suratun nasi, ma'ana raka'a ta 10 ita ce zaka ɗauko daga kuma farko sura ita ce alam nashara, ma'ana zaka haɗa nasi da alam nashara. To idan ka zo a kashi na biyu, to zaka ga a ƙarshe nafilar za ta ƙare maka ne da falaki da nasi. Zaka ga idan ka tara adadin da zaka samu na hasbunallahu wa ni'mal wakil 4,000 ne da ƙwaya 50 daidai. Ma'ana idan ka lissafa 450 50 sau tara zai baka ka samu hasbunallahu 4,050 daidai. Sannan ka samu sallah raka'a 18 kuma sallama tara. A dare kamar yadda na faɗi, a dare ake yin ta kafin a kwanta bacci da daddare. To bayan ka gama wannan nafilar sai ka karanta ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu kafa 450, adadin hasbunallahu kenan. Kafa 450 za a karanta ita ainihin wahabun ba. Bayan ka gama karanta ya wahabun sai ka karanta waɗannan ayoyin guda 10 na cikin yastabshiruna, ma'ana cikin suratul Ali Imrana. Ayoyin kuma suna farawa kamar haka: Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalibu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim.
Waɗannan ayoyi su za ka karanta ƙafa 10, suna cikin suratul Ali Imrana, kuma a cikin izin yastabshiruna bi ni'matin minallahi. Idan kai wannan sai kai addu'a ka roƙi Allah, insha Allahu rabbi, da izinin Allah idan ka kwanta zaka ga abin ajaibu, abin mamaki. Duk mutumin da ya matsa maka ko ya matsa miki da jifa ko makirci ko makaru, to in Allah ya so da zaka iya ganin sa a bacci karara, kuma Allah zai lalata lamarinsa, ma'ana abin da duk yake nufanka da shi zai koma kansa cikin yardar Allah. Za a sami mafita. Wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske wanda an jarraba shi ya fa irga, cikin yardar Allah an sami natija da biyan buƙata insha Allahu rabbi. Duk wanda ya jarraba wannan insha Allahu rabbi zai ga abin mamaki, kuma ina tabbatarwa su ya min addu'a ta alkhairi. Alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba da ikon gwada, kuma idan ya an gwada Allah ya ba da ijaba da gaggawa, ya warware ya mana maganin duk abin da zai shiga cikin lamarinmu ya lalata, ya mana dafa'i da jalabi mai girma na alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kamar yadda na ce, ai ƙoƙari in baka danna ko baki danna subscribing ba, ai ƙoƙari a danna subscribing domin ci gaba da samun manyan fa'idoji da asrar da karatuttuka masu tasiri masu matuƙar amfani wanda za su amfanar da ke ko su amfanar da kai a rayuwarka ta duniya insha Allahu rabbi. Za a ga abubuwa na abin ajaibu daban-daban, musamman in aka ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan lambar mu da muka yi bayani wanda muka ce ta shafin mu na WhatsApp wanda muke WhatsApp da ita da Telegram gaba ɗaya, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na WhatsApp da kuma Facebook. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Masha Allah, Gwani Mai Ismi TV. Kuma kamar yadda na faɗi, kada a manta in Allah ya sa da a zuwa an Allah ya kai mu zuwa gobe Laraba da izinin Allah, za mu fara gabatar da shirye-shirye wanda muka yi magana game da abin da ya shafi fannin ilimin ramli da ilimin falaki da ilimin fassarar mafarki da sauran wasu fannoni na ilimuka da muka yi bayani, muka yi ta magana cewar wannan YouTube channel zai riƙa kawo muku su. To in Allah ya soya dan Allah ya kai mu gobe, za a fara gabatar da wasu shirye-shirye akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV.